To yanzu lokaci ya kai ga har gwamnati ta nemi public hearing, wato yadda za a ji kowa ya faɗi irin ra'ayoyinsa da abubuwan da zai faɗi. Wannan yasa na ga cewa buƙata ya zama wani wajibi a gare mu na mu isar da wannan saƙon ga dukkanin al'ummar musulmin duniya, musamman na Najeriya da ma arewacin Najeriya, da dukkan wanda yake bukatan adalci da tabbatar da shi a duk inda yake. Hakika, kamar yadda yan uwa suka sani, magana ne muke yi game da abubuwan da ya shafi masallatai, sama da masallaci 70, wanda adadinsu muna cewa sama da masallaci 47. To akwai masallatan Juma'a wanda a yanzu da nake gaya muku an mai da su bola, kuma kashi ake a cikinsu, juji ne, ba a shafe shi ga baki ɗaya ba. Wasu masallatan akwai gininsu. Sannan kuma da irin abubuwa na addinin Musulunci wanda aka shafe tarihinsa, da kuma yadda ya zamto musulmi ba shi da yanci na rayuwa a wannan yankin, kuma a cikin garin Bauchi. Wannan abubuwa ne wa'inda yana da kyau mu kira ga al'umman musulmi game da wannan abun da muhimmancinsa. Gwamnatin jihar Bauchi a wannan lokacin, kusan shekara guda kenan ana kai ruwa rana da ita wajen gabatar da korafin da take so ta yi, ko kuma wato abin da take so ta zantar na ɗaukan wannan yanki na Tafawa Balewa, musamman wato tsohuwar da ce idan an ce ga local government, to akwai wajen da mazaunin local government din. Yanzu an ɗauki wajen an kai shi Bununu. To wajen garin da Tafawa Balewa yake, asalin garin da shine Tafawa Balewa, headquarter Tafawa Balewa, tsohon headquarter Tafawa Balewa, yanzu Bununu ne sabon headquarter. To ana son a ɗauki wannan a kafa wani daula, wanda babban bukatan wannan daular shine gina gumaka da kuma hana 'yancin rayuwa. Sannan kuma kwatan wajen aka yi da ƙarfin tsiya, bayan kashe jini da aka yi da zubar da musulmi da shauransu da abin da aka yi. Wannan yasa na ga wajibi ne mu fito mu magana, kuma ya zama mun isar da saƙon nan ta yanda zai ji. Sannan mai kira ga dukkanin bawan Allah wanda yake da imani, wannan ba kadiya bace ta wani ɓangare ko kadiya ne ta wani abu, a wannan collective issue ne na dukkanin musulmi. Abin da yasa nace zan yi wannan jawabi shine, gwamnatin jihar Bauchi har kotu an shigar da ita, sannan kuma an yi ta nusar da ita. Na ga har takarda daga sarkin musulmi game da kokawa game da wannan yanki. To amma abin da yake faruwa shine, mun ji labarin cewa an kai wannan takarda kai tsaye daga gwamnan jihar Bauchi zuwa ga majalisa domin su yi magana, su kawai zantar da cewa wannan waje an kafa chiefdom na wasu jama'a wanda suke so su mamaye wannan waje din. To wannan ne dalilin da yasa nace zan yi wannan sako. Ba saƙon mu ya ta'allaka da dukkanin masarautun da gwamnatin jihar Bauchi za ta yi ba ne, kamar cewa da ake za a yi a Toro, za a yi a Ningi, za a yi a ina da ina. To duka wannan mu bai shafe mu ba. Abin da muke magana a kayi yau, so da ake a kafa wata daula wanda take kishiyantar daular da muka sani, kuma take kishiyantar al'umman asalin garin, mazauna garin Tafawa Balewa, wanda hasali ma yaƙan mu ta yi, ta kuma cutar da musulmi, sannan kuma yanzu take neman ta karɓa a wajen ta hanyar siyasa. Wannan ne yasa muke so mu kira da babban murya ga dukkanin musulmin Najeriya da kuma ita gwamnatin jihar Bauchi ta duba wannan abin, tunda bata kai ga ta zartar da wannan abin ba. Hakika gwamnati ta ba da dama a yi public hearing, kowa ya faɗi ra'ayinsa, ma'ana ya faɗi ƙorafinsa, wanda wannan abin kusan shekara 2 ana yi. Mun yi kira da sanyin murya. To amma sai muka ga ya kamata, tunda yanzu an ba mu kowa dama ya faɗi ƙorafinsa, to ma za mu isar da ƙorafinmu bayan rubuce-rubuce da aka dinga yi, bayan kaiwa kara kotu, bayan kira daga manya daban-daban. To muka ga wannan wajibi ne mu kira ga dukkanin al'ummar musulmi ya ji wannan abin da ake ciki, kuma ya ga ta wani hanya ne zai iya isar da wannan sako zuwa gwamnatin jihar Bauchi. Wannan kadiya, kamar yadda na faɗa, ba kadiya ba ne na ɓangaranci ko kadiya na ƙabilanci, domin duk lokacin da ake so a cutar da al'ummar musulmi yanzu, abin da ake ƙoƙarin a saka mana shine wannan ba Fulatani ne, wannan Bahaushe ne, wannan Babarbare ne, wannan Bayarbe ne, wannan kaza ne. A'a, wannan kadiya ne na wato wani yanki na musulmi wanda yake ɗauke da tarihin musulunci, yake ɗauke da center na addini, yake ɗauke da harkokin rayuwa, kuma wanda aka zub da jini, aka zalunci wasu, aka ƙona masallatai, aka mai da su juji. Zuwa yanzu ɗin nan da nake gaya muku, sama da masallatai 70 suna nan wanda ana nan ana kashi a cikinsu, kuma ba a mai da su wani waje da za a wato duba wannan abin ba, ba a ɗauki mataki akan komai ba akan wannan kadiyar.
Wannan abu ne wanda ya kamata hankalin mutane ya kai gare shi. Kamar yadda na faɗa, na ce wannan kadiyar ba kadiyar wasu al'umma ba ne, ba maganan Fulani ba ne, ba maganan Hausawa ba ne, a'a, magana ne na Musulunci da kuma adalci. To wannan shi abin da nake so na fara wajahantar da saƙona. Ba na magana akan wata ƙungiya ko magana akan wata kabila ko magana akan wasu yanki, a ina magana ne akan Musulunci in general. Kamar yadda na faɗa, wannan collective responsibility ne na gabaki ɗaya al'umman musulmi, domin manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa mumini da mumini kamar gini ne, shashin shi yana ƙarfafa shashi. Idan har wani yanki na jikin mumini ya ƙara, to sauran dukkanin gaban jikin musulmi zai wannan ƙaran domin ya dawo da tuna wa ɗan uwansa abin da ke tare da shi. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan cewa lallai innamal mu'minuna ikhwa, lallai mu'minai yan uwan juna ne. Allah ya taimake mu. Sannan kira na biyu shine kira ga majalisan wannan zantarwa, domin kamar yadda muka sani cewa wannan abin gwamnan jihar Bauchi shine farko wanda yake da iko da gabatar da wannan al'amari. Ya gabatar da kwamiti domin duba akan cancantar wannan abin ko rashin sa, amma kawai kwamiti sun miƙa wannan takarda kai tsaye zuwa ga majalisar jihar Bauchi wajen a ɗauki wannan wajen da yake da tarihi na Musulunci da kuma masallatai da kuma jinayen musulmai da aka zubar, a mallaka wanda suka kashe mutane a wajen, suka ƙwace wannan wajen. Amma kawai sai muka ji an kai majalisar zantarwa, duk da lamarin na kotu da kiranye-kiranye daga manyan mutane, amma har an kai majalisar zantarwa. Su kuma majalisa, Allah ya saka musu alkhairi, sun yi abin ayaba, domin suna da ikon kawai su ce sun amsa wannan kadiyar, amma sai suka ce a sun kira public hearing, duk wani wanda yake da korafi ya zo za a saurari korafinsa. Wannan yasa mun ga bidiyoyi na manyan malamai, mun ga bidiyoyi na manyan sarakuna wanda har ana kuka, har kamar ma za a tashi a yi yaye ne domin nuna ba a ji daɗi ba. To wannan abin ya faranta mana rai na cewa lallai lamari ne da ya kamata a yi voice out a kansa, maganganu ya fita domin wanda suka cancanci su yi magana a kai su yi magana, don kada ya zamto shi gwamnan jihar Bauchi ya zamto ba da sanin sa ma ake ta wannan abin ba, wasu 'yan siyasa ne ƙarƙashin sa suke ƙoƙarin kai ga wannan lamarin, ya zama ba a nabbahar da shi ba, sai ya zamto cewa yayi abu ne akan rashin sani. To wannan yasa muka ga cewa wajibci ne na mai magana mu sanar da al'umma halin da ake ciki. Kamar yadda na ce, ina magana ne akan gari na Tafawa Balewa. Wato garin Tafawa Balewa gari ne wanda yake riƙe da tarihi, kamar yadda idan muka duba marubuta tarihi tun daga kan Mogad, wanda shine baturen da ya ci lardin Bauchi, ya yi rubutu akan cewa wannan yanki na Tafawa Balewa yanki ne da musulmai Fulani suka zo suka kafa shi, kuma yake tare da Hausawa a wannan wajen da Bare-bari da kuma yanki na Jarawa, wanda su suka zo suka zaune a garin Tafawa Balewa. Kuma wannan garin littattafai sun tabbatar da haka. Tarihin Bauchi ba zai manta da abin da Tafawa Balewa take ɗauke da shi ba, na abin da ya shafi ilimai, da abin da ya shafi manyan 'yan siyasa, da abin da ya shafi gudanar da zaman lafiya da addini da makamantansa. Sannan kwamiti na Babalakin a 1991 shi ma ya tabbatar da wannan binciken, ya tabbatar da wannan yankin yanki ne na Fulani da kuma wa'innan Hausawa, wanda kuma abin da suke gabatar a wannan wajen addinin Musulunci shine babban shi'ar na wannan wajen. To yau wannan yankin ne ake magana a kansa, kuma a kansa ne ake batun wannan maganan korafi ɗin. Idan mun dubi wannan tarihin, sama da shekara 300 kafin bayyanan Yakubun Bauchi, jihadin Shehu Usman bin Fodiyo, tun kafin wannan lokacin mutane musulmai suke zaune a wannan wajen, ake sallah da ibada da duk abin da ya kamata na addini. Hasali da Yakubun Bauchi ya zo shi wajen jihadi, wayannan yankin sun taimaka masa wajen isar da saƙon Allah da ƙarfafa addinin Musulunci a wayannan area. Bayan wannan lokacin an samu abubuwa har zuwa shekarar 1970, kamar yadda mun rubuta wannan abun. Tun daga wannan sama da shekara 400 da wani abu har zuwa 1970, babu gida ɗaya na wani wanda yanzu ake so a ƙwace wannan wajen a ba su, balle a ce an gina gumaka a cikin wannan garin, balle a ce an rushe masallatai, balle a ce an ƙura alƙur'anai, balle a ce an zubar da jinin mutane. Cibiya ne na gabatar da harkan kasuwanci, cibiya ne na gabatar da harkan ilimi. Tun daga garin Nasarawa Lafiya akwai ɗaliban da suka zo ta suka karatu, kuma malamai ne yanzu haka da mazaunansu. Tun daga gaba da garin Nasarawa Lafiya zaka ga akwai malamai wanda suna nan daga garin Tawaɗe suka ɗauki karatu. Akwai wanda sun gangaro tun daga garin Gombe, akwai wanda sun gangaro tun daga garin Zaria, Wanda ana zuwa daga wajaje mai nisa banda yankin su Jos da Bauchi don neman ilimi a wannan wajen. Ashe cibiya ne da take da wato tarihi na addinin Musulunci a wannan gari na Tafawa Balewa. To amma abin da za mu duba a wannan wajen shine, sai a shekarar 1970 aka fara samun wanda yake ba sayi ba musulmi ba ya shigo wannan garin Tafawa Balewa. 1970 ya zo shi ya sayi gida a hannun wani wanda ake ce mishi Ishaya Baushi. Ya saye sa ne a jikin tsohon police station na garin Tafawa Balewa. Sannan a wannan lokacin ne aka fara samun wanda ba musulmi ba ya shigo garin Tafawa Balewa ya mallaki gida. Shine na farko, 1970. Idan ka ƙirga shekarun, har yanzu ana maganan shekaran da fi shekara 50 da ɗan wani abu bane. 1970 shekara 55 ne kacal. An ba wa garin Tafawa Balewa local government a 1976 ne. A 1976 ne da aka ba garin Tafawa Balewa local government, babu gidan wanda za a ce ba sai Kirista mutum uku, babu gidan mutum uku wanda za a ce wannan mallakan su ne. Hasali wannan mutum ɗayan ne mai gida, sai mutane biyu da suka zo suna haya, amma gida bai fi mutum uku ba aka ba wa garin local government a 1976. Yau shekara 49 kenan an ba mu garin na local government. Babu ɗaya daga cikin wa'inda yanzu ake so a ɗauki garin a mallaka musu wannan garin. Idan mun bibi wannan tarihi, ya kamata a ce a shekara 50, a shekara 50, ko ta hanyar lalama da siyasa ne, bai kamata a ce an shafe tarihin asalin mazaunan garin ba, kuma a cikin garin da su ne suke da majority, a cikin garin da kuma zaluntan su aka zo aka yi. Bayan wannan, yan uwa, me ya kawo ake maganan Tafawa Balewa ake kawo wasu wanda ba asalin yan garin ba? Shine 1991. A 1991 aka samu wato wa'inda ba musulmi ba suka yi haɗin cincirindo da haɗin gayya daga ƙabilu kamar garin Birom zuwa garin Wukari zuwa wasu yankuna, suka gangaro suka shigo garin Tafawa Balewa, suka tara mutane a cikin masallatai, suka yayyanka su, suka tare su a gidan hakimi, suka yayyanka su, suka yi kisan da kare ma ba zai ci ba. Wanda sun yi wannan abin, in mutum ya bibi tarihi, tarihi ne da ake zubar da jini ba hawaye ba, saboda irin tsananin abin da ya faru. Wannan abin ya faru cikin garin Tafawa Balewa, tarihi kuma bai manta shi ba, kuma yana nan a rubuce. A lokacin an yi irin yaƙin Zangon Kataf, irin yakunan wasu wajaje, garuruwa daban-daban. A 1991 wannan abin ya faru a garin Tafawa Balewa, amma hukuma ta bibiya, ba a ɗauki mataki ba. Hasali an saka kwamiti da suka yi bincike kuma suka tabbatar da wannan abin da aka yi, ko binciken yana nan bai shafe ba. A wannan lokacin mutanen garin musulmai ne da masallatansu na Juma'a. Akwai tarin gungu na mutanenmu na 'yan ɗariƙa sufaye wanda su ne suke nan tun asali suke ba da karatuttuka. Akwai kuma gungu na Izala wanda su ma suna nan a wannan garin. Akwai gungu na dukkanin al'umman musulmi kuma suna rayuwa a cikin wannan garin. A 1991 an musu kisa, wanda wannan kisa ne da kowa ya san abin da ya faru a garin Tafawa a wannan lokacin. Bayan wannan lokacin aka zo har shekara 4, ƙarshe dai kawai wasu ne suka koma, ba a bibi komai ba, ba a ɗauki matakin komai ba. A 1994 95 suka sake dawowa, suka ɗebo gayya, suka zo suka kashe mutane, suka musu kisan da wato ba a yi wa kaji, suka yi kisan da garin ya zama kaman kwata. Wannan ma wannan lokacin ba a ɗauki mataki ba. Haka suka sake 2001, lokacin mulkin Ma'azu, wanda a yanzu shekara bai fi shekara 23 ba zuwa shekara 24. Kawai cewa aka yi za a yi shari'a. Lokacin da ake maganar shari'a a Zamfara, shari'a a Najeriya, gwamnatin Bauchi take cewa za ta yi shari'a. Ana faɗin wannan abun, shikenan suka sake shigowa garin Tafawa Balewa. A cikin garin Tafawa Balewa aka dinga zub da jini, an kashe mutane bila adadin a 2001, wanda nan ne ma suka ƙona garin Tafawa Balewa da garuruwa kusan gari 40, ƙauyukan da suke yankin wannan wajen, wanda duka wannan yankin mafi yawancin su Fulani ne, sannan kuma Hausawa, sai kuma wasu daga cikin Jarawa, wanda garuruwa da dama sun tashi a wannan, sama da gari 40. Wannan ma tarihi yana nan, ba zai manta shi ba. Ina faɗin abubuwa ne wanda yake dukkansa akwai hujja a cikinsa. Bayan an wuce wannan lokacin, an ɗau dogon zango garin ba mutane musulmi, sai da an kora su, ya zamto musu wajen kwata ne, mayanka ne, makabarta ne, har zuwa lokacin da aka kai 2011. A 2011 an sake yin wannan abin, wanda ina cikin garin a wannan lokacin, sai da tun daga 2007 nakan je na karɓi tafsiri Na ɗaya daga cikin yayu na Imam Fa'iz, wanda shine babban limamin Tafawa Balewa. Nakan je ni na karɓa tafsiri a wannan lokacin 2007, har ya zama 2008, 2009, 2010, 11. A wannan lokacin ina cikin gidan ina kwance, muka ji labarin cewa an fara kone-kone. Haka kawai ba wani dalili, haka za su ɗauki mataki su zo su dinga kashe mutane. Aka zo aka yi kashe mutane, wanda tun wannan lokacin ne har yanzu babu wani musulmi ɗaya da yake da gida tsayayye a cikin Tafawa Balewa. Babu wata masallaci ƙwaya ɗaya daga 2011, ba wata masallaci ƙwaya ɗaya a tsaye. Sama da masallatai 40 zuwa masallatai 70, banda masallatan Juma'a da ake maganganun su, wanda duka wayannan an buge su, an maida wajen kufai. Babu wani musulmi ɗaya da yake da aminci cewa zai shiga wannan wajen ya ratsa. Sai kuma a yanzu, abinda ba a ɗau wani lokaci ba, sai suka zo sai suka mai da shi su bukatan su wannan yankin ne suke so su mallake shi, ya zanto sun aje shi a matsayin shi ne wannan wajen nasu. Idan mun dubi ta'addancin da aka yi a tsakanin wayannan shekarun da na fara bayarwa zuwa yau, ta'addanci ne wanda a hankalinka ba zai sawwara ba. Uwa an karɓa yaro a hannunta an datsa shi, an danna uba, an danna ladani, an yanka shi, an cire harshensa, an yi aiki na munanan ayyuka. A gida ɗaya an kashe sama da mutum 90. Akwai wajajen da mutane suka, uwa za ta ɗebi yaranta ta hurgar sai da abin da ta gani na bala'i. Babu irin bala'in da ba a yi ba. Wasu sun ɓalɓalce, wasu sun watse ko ta ina, kowa da yanda ya je yi shi, sai da kowa yana neman mafaka da rayuwarsa. Wannan uwa ya mun tambaya bayan rubutun da na gabatar, yaya za a ce gari ne na musulmi kuma kuna da majority, kuma zuwa yau a ce ba kowa a cikin wannan garin? Na ce wannan yana da kuskure na sanin tarihi. Idan ka san tarihi, ai Gaza kawai ta ishe ka labari, ba sai an je da nisa ba. Yau Gaza gari ne wanda asalinta na Larabawa ne wanda suke zaune, suka ba ma wasu 'yan gudun hijira mafaka, amma yau gashi su suke neman yadda za su yi su rayu. Ita ce mafi munin prison a duniya. Ya kai ga cewa wai yanzu ana neman ma a yadda wajen zaman su ne ko ba wajen zaman su ba ne. Ashe akwai case study ga dukkanin musulmin duniya da ya kamata ya gane wannan abu. In ka duba, ba sai ka je ga nisa ba, je ka yankin Zamfara, za ka ji labarin ƙauye kusan 80 a ce an watse. Je ka yankin Katsina, je ka yankin Maiduguri, garuruwan da sun shahara a duniya yau babu su, sai da 'yan ta'adda sun zo sun musu barna a wannan wajen. Ashe ba iya Tafawa Balewa aka fara yin wannan abun ba. Me ya haɗarin? Shine goya musu baya da ɗaukan basu a gwamnatance, bayan wa'inda suke nan da rai su ne mamallakan wannan waje, wanda su ne asalin wannan wajen, asali koransu aka yi da makami da fin ƙarfinsu, a ce kuma an bayar da gwamnatance. Wannan shine abin da idan musulmi ya shiru to an ci zarafinsa, kuma gaba kada ya koka. Kuma ɗan uwanka ne wanda yake jagoranci wannan abin, to ka masa nasiha tun akan wannan lokacin. Ka idan mun duba wannan abin, yan uwa, za mu gani yunkurin su karɓa wannan garin ba yanzu ba ne aka fara yin ta. Yunkuri ne an jima da yinta tun bayan 1991. A wannan lokacin abin da suka fara, sai su claiming cewa wannan garin nasu ne. Gwamnati a wannan lokacin ta sa an yi bincike, kuma wannan binciken ƙarƙashin wanda ma ba musulmi ba ne ba, shine rahoton Babalakin a 1991. Bayan rikicin sun bi sun tabbatar da wannan garin garin musulmi ne, wannan garin garin Fulani ne mafiya yawancinta, sai Hausawa, sai Bare Bari, sai wasu daga cikin yankin Jarawa. Kuma wannan garin dukka in ka bi shi'arin musulunci ne, ko ina masallaci ne, da masallacin gida da masallacin kasuwa, duk wani wajen masana'anta akwai babban masallaci. Sannan kuma baya ga haka, wannan gari ne wanda ko ta ina zaka je ka ga bishiyan dibino ne, bishiyan giginya, alamu ne na cewa wa'innan mazauna ne masu addinin musulunci, da irin bishiyoyin da ma suke shuka kowa ya sani. Wannan abin haka yake a rubuce, wanda an yi a wannan 1991. Wannan yasa ba a ba su Tafawa Balewa ba, sai aka ce ina ne fi cancanta a bayar, a ba su Ɓagwaro. Wannan Ɓagwaro gari ne kusa da garin Tafawa Balewa. Sannan an yi haka a rahoton Ɗahir Deba 1993, an yi haka a rahoton Justice Bala Umar 2001, an yi haka a rahoton Kwamarar Sabo 2011, hatta ƙarƙashin Cinade 2022, a ƙarƙashin wannan gwamnatin na wato gwamnatin jihar Bauchi na mai ci yanzu, an gabatar da bincike wanda suka tabbatar da cewa lallai ba kamata a ɗauki shugabanci a basu a cikin wannan garin ba. Idan mun duba wannan al'amarin, za mu fahimci cewa lamari ne wanda wato ana neman yaya za su yi su bushe haske da tarihin musulunci a wannan yankin. Shi garin Tafawa Balewa babu yadda za a raba shi da sunan musulunci.
Al'umman da suka zauna a wannan wajen al'umma ne wanda suna da tarihi. Za mu yi duba da wani abu ɗaya, shine shi kanshi sunan garin, a ce Tafawa Balewa, ai ba wai kalma ne na Hausa ba, ba kalma ne na wani kabila ba, kalma ne na Fulatanci. Tafare Baleri shi ne aka mai da shi Tafawa Balewa a Hausance. Wani kira maka cewa gamayyan al'umman da suka zauna a wajen kenan. Shi ba Fulatani ya ce ba garin Bakin Dutse, Tafare Baleri. Sai yasa zaka samu gari sama da gari 100 a yankin wannan wajen, duka Fulani ne a wannan wajen. Amma wanda da yawa an tashi sama da gari 40 a wannan wajen a zuwa yanzu, shekaru daga 1991 zuwa yau, za ka duba cewa shi kan shi kalman kalma ne na wato Fulatanci. Kaga wannan garin ba wai dan kabila ba, a'a, in da a faɗi tarihi, wanda suka fara yanke garin su ne Fulani a wannan wajen. To za ka ga Tafari Baleri ana nufin Bakin Dutse, daga Fulatanci aka ɗauko sunan wannan garin, shi kanshi sunan garin. To balle idan ka duba yawan masallatan da ke wannan garin, sannan da yawan cibiyoyi na addini da ke wannan garin, wanda in ka bibbi tarihi, malamai da dama wanda sun bi wannan garin, sun je sun ziyarci wannan garin saboda irin malaman da ke cikin wannan garin, irin su Abdulkadir Zare sun je sun ziyarci wannan garin, irin su Wazirin Gombe sun je sun ziyarci wannan garin, irin su da aka ji tarihin da yawa, har ya kai ga akwai marasala tsakanin Liman Mamudu da Liman Bello na wannan garin, banda abubuwa da dama wanda za a dinga ce maka gashi gashi gashi. To sai yanzu sai ya zamto duk junction a garin, duk wata junction a garin, sai ka je ka ga an saka gunki, za a gina gunki a duk wata runabout. Don me yasa? A batar da wancan tarihin. Ko bishiya ce in ta giginya ne ko na dabino ne, sai da aka bi aka sare ta don kada ta yi ishara da cewa akwai wasu al'umma wanda ba wanda su ne suke zaune a wannan garin a yanzu ba, wanda suka fi ƙarfin mutane suka shigo wannan garin. To hakika abin da ya sa muke wannan kiran shine, mu ba muna ce kada a ba wa Sayawa wai shugabanci na chiefdom ba, ba ma kin wannan abu. 'Yan ƙasa ne, mazauna ne. Mu garin Bauchi sama da mutum 90 da wani abu duka musulmai ne. Sama da kaso 90 na mutan Bauchi duka musulmi ne. Menene abin da ya sa musulunci ba a sansa da zaluntan wani ba wanda yake ƙarƙashin jagorancinsa? Ba ma ƙiyayya ko ba mu da jayayya ko gaba da in an ba su a matsayin su na jama'a da suke da su ma al'umma, sai suka ce suna son su yi wani shugaba, to ya halatta a ba su. Amma abin da ba mu yadda ba shine ya ɗauko bayan an ba su shugabanci, an nuna musu mutuntawa, sai kuma a ɗauki wannan mukamin a kai shi wajen da ba nasu ba. Sai a ji a ce to hedikwata, tsohon hedikwatan Tafawa Balewa cikin ƙwaryar garin, to za a ɗauka a kuma ba su wannan. In an yi haka, to za mu ce an zalunci mazaunan wannan garin, an shafe tarihinsu, sannan musulunci in general an cuce shi. Saboda ya za a yi wajen da akwai masallatai sama da 70 a mai da su bola, a mai da su wajen yin kashi da fitsari, sannan kuma a ɗauki wanda su ba su yadda da su rayu da kowa ba sai kansu, sannan a mallaka musu wannan wajen? Tsakani da Allah, ya za a yi wannan abu? Ya za a yi wannan abu? Wannan kaga abu ne wanda muna kira da babban murya zuwa gwamnatin jihar Bauchi. Muna goyon bayan a ba da shugabanci ma kowace kabila, muna goyon bayan a ba da shugabanci ma kowace addini, amma abin da muke kira shine cikin garin Tafawa Balewa ba waje ne da za a ba da chiefdom na Sayawa ba, domin chiefdom na Sayawa da tsarin su tsari ne na gumaka da kuma irin abubuwan da aka yi kuma cikin Tafawa Balewa asalinta ba nasu ba ne. Tafawa Balewa waje ne na Hausawa, Fulani da kuma bare-bare, kuma abin da ake karanta Alkur'ani ake da masallatai a wannan wajen, ba su yadda a zauna ba balle a gida. Garin da ya zamto a ce gari ne wanda bayi ƙarƙashin su, na ƙarƙashin sarautar Bauchi ne, ƙarƙashin daular Usmanu bin Fodio, amma an gagara a zauna a kwana da gina gida a zauna lafiya da su. To ka gaya min, in ya zama kuma mallaki ne ƙarƙashin masarautarsu, an ba su jan sanda akan wannan lamarin, kaga yayin da aka yi sai abin da aka yanka maka shi zaka ci. Wannan yasa muka ce to za mu yi kira da sassauƙan murya a matsayin mu na mu ma muna da haƙƙi, kuma a matsayin mu muna da alaka da wannan yankin. Idan mun yi shiru muka sa ido, wannan an yanke tarihin mu ne. Har ya kai ga cewa mutane saboda yawan wucewa da wajen ba su ganin shi'ar na musulmi, an je an gina gumaka ta ko ta ina. Musulmi ya shiga ta faɗi fita ma yana tsammanin ma ba a taɓa yin rayuwar musulmi a wannan wajen ba, bayan musulman da suke kwance yanzu a cikin ƙasan Tafawa Balewa sun fi adadin wanda ake ganin su suke rayuwa suke dabdala a ciki, sai da an bizne jinayensu ne a cikin wannan wajen. To idan mun duba wannan sako, yan uwa.
Muna kira ga dukkan al'ummar musulmi, musamman malamai wanda suke murya da sunan musulunci. Wannan kadiyar ba kadiyar wata kabila ba ce, wannan kadiyar ba kadiyar wata gari ba ne, wannan kadiya ne na al'ummar musulmi. Domin wulaƙanta masallatai ɗakin Allah ne, babu wanda yake raya masallaci sai wanda ya imani. To inda masallatan suna kuka da ba a sallah a cikinsu, suna buƙatan al'umman da su je suna sallah a cikinsu. Sannan makarantu da abubuwa daban-daban wanda shi'ar ne na addini, ya kamata al'umma malamai su fito su yi magana, musamman malaman da ke cikin ƙwarin jihar Bauchi, in ba dai munafunci ba ne ya kullu a ransu, su yi magana su ba da kariya ga wannan addini din ta hanyar da za a yi kira da babban murya. Wannan waje waje ne yana da ma'abotan shi. Idan kuma aka bari, tarihi ba zai manta da abin da Allah ya yi da ɗairin ababil ba, irin yadda suka tashi da abin da suka yi. To yana da kyau malamai su yi magana, su yi kira ta hanyar da ya dace. Duk da cewa akwai malaman da ko yaya ne sai ka sara musu. Idan mun duba Professor Mansur Sokoto, ba su ɗewa su bi ba, yana daga cikin wanda suke bibiyan wannan al'amarin kuma suke magana a kai. Idan mun duba Sarkin Musulmi, ya yi magana, har takarda na gani nashi game da cewa wannan wajen fa ƙarƙashin daular Usmaniya ne, ɗaukanta a mallaka ma chiefdom wanda shi kuma abin da ke kula da shi Kiristanci ne, sannan kuma addininsa gumakanci ne, ya zamo kamar wannan shawwaha fuskar daular Usmaniya ne. A ɗauki yanki sukutun a ce an ba ta jan sanda wanda ya tashi daga ƙarƙashin wato Yakubun Bauchi ya koma wannan yankin, wannan kaman abu ne wanda ba daidai ba. Kuma ya kira gwamnatin jihar Bauchi. To malamai ya kamata su yi kwamiti su kuma tashi, wajibi ne a gare su su yi kira zuwa gwamnatin jihar Bauchi. Sannan dukkanin al'umma wanda yake da abin faɗa, ma ta hanyar rubutu, ma ta hanyar kira, ta hanyar magana, ta hanyar da ya dace, to ai magana. Mu ba al'umma ba ne da aka san mu da ta'addanci, mu ba al'umma ba ne da aka san mu da zalunci, mu al'umma ne da aka san mu da bin komai akan ka'idar doka. Kuma wannan wajen yanzu aka ce za a ɗauka a bayar da shi, to fa al'umma a yanzu haka fa akwai kotu bata yanke hukunci ba. Gwamnati bai kamata ta yi gaba gada a kanta ba, sai ta saurari hukuncin kotu kafin nan. Sannan abu na biyu shine kira gwamnatin jihar Bauchi. Gwamnatin jihar Bauchi, Allah ya sani, gwamnan mu na Bauchi Bala Abdulkadir, duk wanda ya shigo Bauchi ya san cewa gwamna ne jajirtacce na farko wajen wanzar da zaman lafiya, gwamna ne jajirtacce wajen ƙarfafan ci gaban morewar rayuwa, da yanda ya iya ƙoƙari wajen kawo ayyukan hanyoyi da makamantansu. To amma a matsayinka na wanda kake adali, babu wani abu mai daraja kamar rayuwar ɗan adam. Kuma a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki ana duba ƙarshen mutum ne ba farkonsa ba. Wannan ayyuka da kai ayyuka ne wanda Bauchi ba za ta manta da alkhairin da kai ba. Amma idan har aka yi wannan cushen, shi ma fa zai zauna a kwakwalwar mutane, ba za a manta da shi ba. Tarihi ba zai manta da cewa hatta wanda suka jagoranci abin wanda ba musulmai ba, irin su Babalakin, irin abubuwan da aka dinga bibiya har ya kai ga cewa a ƙarƙashin irin su Ɗayir da makamantan manyan mutane wanda ma musulman sun zo su sun yi iya ƙoƙarin a bibiya a ga cewa wannan abin ya yake, sun wato watsi da wannan abin. To tarihi ba zai manta ba idan kai ka ɗauka ka ba da wannan abu. Kuma wasu daga cikin al'umma suna nan wanda ba za su daina yin addu'o'i ba akan wannan kadiyar. To a matsayin ka wanda kai ayyuka mai kyau na alkhairi, to ka cika da aiki na alkhairi. Bayi daga cikin sharaɗin shugabancin ka sai ka ɗauki wajen da ba na wasu ba ka ba su. Wannan kuma abin haɗarinsa shine ba zai wanzar da security ba. Abin da zai nuna shine duk wani mai ƙarfin makami idan ya tashi zai iya haran wajen da yake ganin ƙasa da shi ne, shi ma ya kai musu har yanda aka yi ma mutanen Tafawa Balewa, aka kashe al'umma, aka kashe 'ya'yansu, aka kuma rushe gidajensu, aka mai da wajajen bautansu shine bola da juji. Ɗaya daga cikin mutane ya kira ne ce min shi yana shiga Tafawa Balewa kasuwanci, ya ce lokacin da ya fara shiga garin sai ya matsu yana neman public toilet hakan nan, wajen da ake zuwa a yi kashi. Sai ya tambayi wasu yake cewa da Allah ina ne zai je kashi? Sai suka ce masa shi bako ne. Ce eh. Kai musulmi ne? Ce eh. Sai suka ce masa to gashi can, ka je kai kashi. Yace shi ya zata wani waje ne. Yace ina ne? Sai aka ce masa ai masallaci ne. Sai ya yi murna, yana zuwa sai ya kango ne. Ya zata akwai wani waje ne da aka yi bayan gidan, wato bayan gida irin na masallatai. Sai ya ga a cikin masallacin ne ake zuwa tsuguna ana kashi. Ya ce wannan abin haka yana ji cikinsa ya ruɗe, Amma bai iya ba sai da damuwa, haka ya juyo suna mai dariya. A al'umman nan akwai wa'inda sayawa ne amma musulmai ne. Akwai limamai a cikin Ɓogoro, akwai wanda suke sayawa ne suna nan. Ni kai ina ɗalibai wanda sayawa ne, musulmai ne. A lokacin da kuce dawo kafa shugabanci, ya kamata ku kula da wannan shi'ar nasu. Yau ko da a ce an ƙwace wannan abin a hannun majoratin musulmi aka mai da shi wajen ku, to ku da kuke kula da shugabancin, ku kiyaye wannan shi'ar naku mana. Akwai wanda ɗalibi na ne a wannan lokacin a 2011 haka aka kashe shi, yana la ilaha illallah, kuma ba sayi ne, yana la ilaha illallah. Mahaifiyarsa musulunta ta yi, ya tashi a musulmi mai kaifin ƙwaƙwalwa, head boy ne ma a makarantansu, musulmi ne kuma ba sayi ne, amma saboda wannan saɓanin addinin kuka iya kashe shi. Abubuwa suna nan daban-daban wanda mun ce za mu faɗe su, kuka ne zai na fitowa a idanuwanmu. To shi sa muke kira ga da wannan, lallai gwamnatin jihar Bauchi kina da alkhairin da har yanzu zaki iya yi. Ki na farko a samar da zaman lafiya. Wannan zaman lafiya ne wanda zai taimaka ga dukkanin al'umman jihar Bauchi da dukkanin kuma musulmin Najeriya, hatta Kiristocin. Ai ba a ce wajibi ba ne a ɗauki haƙƙin wani a ba mu wani. Manzo Allah ya ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman", ka taimaki dan uwanka ko yana zalunci ko ana zaluntansa. To wayannan sun yi zalunci, a taimake su wajen dakatar da su, a taimake su wajen dakatar da su, amma ba a karfafe su ba. Duk lokacin da aka ce kuma yau su ne suka zo kuma cikin garin suka kuma ƙarfe wannan abin, to zai zamto an yi karfa karfa wa mutanen wannan yankin, kuma babu yadda suka iya. Suna ƙarƙashin daular Usmaniyya, musulmai ne mafi yawancin su, ga masallatan, a ɗauke shi a ba da shi ƙarƙashin gunki. Wannan abu ne wanda wato mun gagara tare yawun bakinmu da muryarmu da numfashinmu, za mu isar a matsayin nasiha. Allah kuma ya taimaki gwamnatin jihar Bauchi ta duba wannan abin da fuskar da ya kamata ta duba, ta yi abin da ya dace. Kira na gaba da zan yi shine, zan yi kira ga 'yan majalisar mu, musamman wanda yake na tarayya, wanda ana ce mishi Leko. Wannan abin haƙƙi ne a kanka, ɗan majalisa Leko, haƙƙi ne a kanka ka shigar da wannan abin majalisa, a duba wannan al'amarin ta yadda za a ba da shawarwari. Su wa'innan kwamitin su kira a yi zama a tantance gaskiya da gaskiya. Ga asalin mutanen garin nan suna nan, kuma abin da suke yi shine addinin Musulunci. Wani irin abu ne wannan da a ɗauka a juyar? Yau ko da a ce kabila biyu ne suke garin, a ce ga wanda su ne masu garin, ga wanda kuma su ba masu garin ba ne, kuma amma addinin su ɗaya ne, ya kamata a duba wanda su ne asalin su suke da wannan garin. Ya kamata a duba wannan. To a ƙarshe kiran da zan yi, zan yi kira ne da babban murya zuwa ga Sanata Shehu Umar Buba. Abin da ya sa zan yi wannan kiran shine saboda abubuwa guda uku. Abu na farko shine kokarinsa na kasancewa Allah subhanahu wataala ya aje shi a wajen abin da ya shafi tsaro, sannan kuma yana da alaka da NSA a kasancewan shine wato shugaba na kwamitin tsaro da wasu abubuwa da aka faɗa. Sannan na uku, mutum ne wanda ya iya ƙoƙari wajen ya ga ya tsaya a ce sai an samar da zaman lafiya, ba a iya ƙwaryan Bauchi ba, a abin da ya shafi Zamfara da wasu yankuna wanda yake na Najeriya. To wannan kiran dan waje hantar zuwa gare ka. Allah ya sa kai ne wato senator da kake wakiltar Tafawa Balewa da abin da ya shafi sauran yankin Toro da Bauchi da sauransu. To wannan waje yana ƙarƙashin ka ne, kuma abin da ka saba yi na ka yi ƙoƙari ka yi wato tackling na abin da ya shafi tsaro daga wajen ku na federal, to wannan waje fa shi ma fa yana da kyau a ce an mai da hankali a kansa. Alkhairan da kake na gina masallatai da gina makarantu da rabon kaza da kaza, wannan alkhairai ne wanda za a dawwana maka har ranar tashin kiyama. Amma ka cika alolanka da sallah. Mafi girman alkhairi babu kaman kiyaye jini. Mafi girman alkhairi babu kamar raya addinai. Mafi girman alkhairi babu kaman tsayawa ma gajiyayye a mai adalci. To mutanen wannan yankin gajiyayyu ne, Allah kuma ya musu albarka da samun irin kwanda kuke da addini. Mu mun san background ɗinka na addini da irin abubuwan da ake yi. To muna kira da babban murya, wannan abin yana da kyau a saka shi cikin ajanda, cikin abin da ya kamata a tattauna da duk wanda ya kamata a tattauna, domin a duba a samarwa al'umma mafita. Domin aikin ku shine samar da tsaro da zaman lafiya. Wannan buɗe ƙofa ne na cewa duk wanda yake da ƙarfi in ya je ya karya wani, ƙarshe shikenan kuma ya zama champion. To muna ba da wannan kira gare ka, duk da cewa mun san irin wato yadda al'ummar mu suka gurɓace da raunin jama'an mu a wannan yankin mun fa an samu wasu manyan 'yan siyasa Wanda 2011 abu ya tabbata, har an yi kame da motocinsu da makamai, amma babu wani abokin wanda zaka fito kaji ya ce kaza. An kama su da manyan makamai, har an kai su da bidiyoyi da me da me, amma babu wanda ya yi magana. Su ba 'yan ta'adda ba ne. Amma sai wanda yake naku, sai wani matashi, kaga wani yaro ya fito ya ce wani dan ta'adda ne, har daga mai kabila waya ko da ya fito ce a wannan dan ta'adda ne kawai saboda shi ba Fulatani ne. Wani dan ta'adda ne, wani dan ta'adda ne, ba za mu yadda ba. Ku ne da ku soki naku. To muna maka kira, wannan irin soke-soken duka kar ya zama shine abin da zaka duba a gabanka. Ka duba alkhairin da zaka yi. Masu sukan nan za su yi ta suka, dama an jima ana yi, amma babban mafi alkhairin shine aikinka, shine zai tabbatar da alkhairinka. Saka muna kira lallai da irin himmanka da ƙoƙarin da ka saba yi, wannan kadiyan a duba a shigar da shi. Muna kira da babban murya, alkhairan da ake yi, wannan yana daga cikin abin da ya kamata a duba. Muna kira ga gwamnatin jihar Bauchi, muna kira ga dan majalisar mu na jihar Bauchi, muna kira ga sanatan mu, muna kira ga dukkanin wanda ya kamata ya faɗa a ji shi. Wannan waje waje ne namu mu musulmi, waje ne namu mu Fulani, waje ne namu mu Hausawa, waje ne namu mu bare bari, waje ne namu mu da wato Jarawa da wanda suka zauna a cikin su suka zauna da mu lafiya. Amma ba yanda za yi wanda su zo su kore mu ga wajen da suke da shi kuma can kuma su sun sake fin ƙarfin ma wannan wajen. Allah subhanahu wataala ya mana mafita, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya taimaki gwamnatin jihar Bauchi, ya taimaki gwamnatin Najeriya, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa a gama lafiya, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal azim. Subhana rabbika alhamdulillah. Al-Fatih.